اللهم عليك ب PDP، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة.
Wannan kalamai na daga cikin tsoffin kalaman da fitaccen malamin addini kuma tsohon ministan sadarwa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami na shekarun baya. Wannan kalami ya daɗe yana yawo a kafafen sada zumunta a matsayin wani ɓangare na tsohon tarihin muhawarar siyasa da addini a Najeriya. Kwatsam a yau kuma batun ya sake dawowa kan gaba ne a idon jama'a bayan rahotanni da ke cewa Pantami ya koma jam'iyyar Peoples Democratic Party wato PDP tare da samun tikitin takarar gwamna a jihar Gombe. Wannan lamari ya jawo cece-kuce mai yawa a fagen siyasar Najeriya da kuma kafafen sada zumunta. Sauyin shekar da aka ruwaito ya ƙara tayar da muhawara kan yadda 'yan siyasa ke sauya jam'iyya a lokuta daban-daban, musamman idan aka samu rikicin cikin gida ko rashin samun tikitin takara a jam'iyya ɗaya. Wasu na kallon komawar a matsayin dabarar siyasa da nufin ci gaba da fafutuka a tsarin demokuraɗiyya, yayin da wasu ke ganin hakan na nuna rashin daidaito tsakanin tsoffin 'yan siyasa da 'yan siyasa na yanzu. Rahotanni da ke fitowa daga jihar Gombe sun nuna cewa tsohon ministan sadarwa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya fice daga jam'iyyar APC tare da komawa babbar jam'iyyar adawa ta PDP, inda aka ce ya kuma samu tikitin takarar gwamna a PDP domin zaɓen shekarar 2027 ta hanyar amincewar muryar 'ya'yan jam'iyyar. Kafin wannan mataki, an ruwaito cewa ya janye daga takarar fidda gwani na jam'iyyar APC a jihar Gombe, inda ya zargin jam'iyyar da rashin bin ƙa'idojin zaɓe da rashin gaskiya da adalci a tsarin gudanar da zaɓen fidda gwani. Sai dai wannan sauyin sheƙa ya janyo cece-kuce a fagen siyasa, musamman ganin yadda wasu ke danganta shi da tsoffin kalamansa da suka taɓa yawo a baya. Ɗaya daga cikin kalaman da ake yawan dawo da su a muhawara shine kalaman nan da ke cewa "Allahumma alaika bi PDP", wanda aka hangi wannan fitaccen malami yana la'anta da kuma neman tsari daga ita wannan jam'iyya ta PDP da ya koma yanzu.
اللهم عليك ب PDP، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة.
Haka kuma ana ambaton kalaman da ke danganta shi da ɗan siyasar farin kaya, wanda aka hange shi a wani faifan bidiyo yana bayyana cewa ya daɗe yana cikin siyasa tsundum, sai dai ya kasance ɗan siyasa ne na farin kaya. Waɗannan kalamai sun ƙara zafi a tattaunawar jama'a, inda wasu ke kallon sa a matsayin tsohon tarihin siyasa, yayin da wasu ke ganin su suna nuna sauyin matsayi da dabarun siyasa na zamani. A ɓangaren jam'iyyar kuma, an ce komawar tasa PDP bata samu cikakken amincewar dukkanin 'yan takarar ba, domin wasu masu neman tikitin gwamnan a PDP a Gombe sun nuna rashin jin daɗi, suna masu cewa dokokin zaɓe na jam'iyya na iya hana wanda ya shiga fidda gwani a wata jam'iyyar sake tsallakawa ya tsaya a wata jam'iyyar a lokaci guda. Duk da wannan ƙorafi, rahotanni sun nuna cewa PDP ta bayyana Pantami a matsayin ɗan takara na gwamna bayan tsarin zaɓen fidda gwani da aka gudanar a jihar. Ƙarshen rahoton kenan.